Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 68 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda ke zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim ke karanto muku. Washe gari baki ba su shigo da wuri ba domin gajiyar suna. Wasu kuma sun fita kasuwa, masu shiga gari ma sun shiga domin ziyarar 'yan uwansu. Iyayen su kuma sun je gidan Yaya Sa'adu, a can za su kwana. Washe gari za su yi tafi domin asubancin komawa gida za a yi. Zaune muke muna ta faman saka kaya a leda wanda Yaya Sa'adu ya shigo da shi gidan da za a ba baƙi a matsayin kyautar suna. Na kalli Sa'adatu wacce daga baya aka ɗauko mini ita, wacce duk ta kojale tana fama da tsangwamar kishiyoyi. Na ce yanzu haka zaki zauna a cikin kishiyoyi babu sana'a komai ga yaro? Ta ɗago kai ta ce ya zan yi Safiya? Ni dai zaman ya fi min zaman gida wurin inna, don yanzu sai ta gani za ta yi fitinar ta. Ranar da ya samu ya kawo mu turan da babu kuma mu yi haƙuri. Na ce yanzu dai zan baki wasu ɗan kuɗi sai ki dinga juyawa, shi ma zan baki ki kai mai. Amma dan Allah ki bashi, dan zama magidanci ba sana'a babu daɗi. Idan na tuna lokacin da muke ƙanana baba bai da wata sana'a, irin wahalar da iyayen mata suka dinga yi babu daɗi. Ta ce bari ke dai, lokacin ai ba a magana, amma yanzu ga baba nan kamar ba a yi ba. Ya gyagije ya zama kamar yaro da shi. Wannan ledar na saka mata turmi uku ta kai wa kishiyoyinta tare da ɗaukan abubuwan duk da ya dace. Na lissafa kuɗi kusan 50,000. Na ce ta ciri 50,000 ta ba wa mijin nata ya ja sana'a. Wata leda kuma na ce a ba mahaifiyar Amina. Dan Amina da tsohon ciki bata samu zuwa ba. Khadija ce ta ce ba a bata nata ba. Na ce baki ji abin da uncle ya ce ba, ba tare da ke za a koma ba. Ta nace sai an bata, nan aka ɗauki nata ita ma aka bata. Sadatu za ta yi min godiya, na ce ta bari don Allah ta dai kama sana'a wadda za ta rufa kanta asiri. Washe gari kowace mota sai da ya ba su na shan ruwa a hanya. Kusan lokaci ɗaya suka tashi sai gidan ya koma saura mu kaɗai. Sai ma'aikatan gidan da suka tashi suna gyara gidan sosai domin ɓata shi da aka yi. Ranar da baki suka tafi mun yi bacci sosai domin mun gaji. Na ji daɗin barin Khadija da aka yi domin za ta ɗebe min kewa sosai. Yaya Sa'adu na samu ya tsaya a kan ta tsaya ɗin domin mama kafewa suka yi sai sun tafi domin idan baba ya dawo zai yi faɗa. Yaya ya ce ai shi ya ce ta tsaya ɗin, hakan ya sa suka yi shiru suka ƙyale. Inna ma dai bata ce komai ba domin ta san zamanta zai ƙara ja musu wani alkhairin. Samira bata shigo ba sai bayan kwana 2 da suna ta zo gidan don muka baje muna duba kyaututtukan da aka samu a wajen sunan. Ita ce take cewa yanzu zaki fara shiga mutane, musamman matan wurin aikin mijinki da suka zo yi miki, domin sun miki kara sosai. Na ce na san za mu kwasa da uncle ta wannan fannin don ba kowanne zai bari na je ba. Ta ce ana dai son mutum ya rinka zumunci, ba koyaushe zaki ta zama hakan ba. Muna cikin hirar ne ta jefo min tambaya, antinki dai bata zo ba, bata turo miki sako ba? Na ce antin ai fushi take yi da ni har yanzu Samira. Ai dole ta yi fushi da ke tunda baki bar musu miji sun aura ba. Na ce ba haka ba ne, akwai dai ila abin da ne mata wanda ni ban sani ba. Samira ta saurin cewa ga abin da kika yi mata nan kuwa, Allah ya kyauta. Na ce da ita tare da faɗin ni ba na son kowane laifi ya fito daga wurina domin irin halaccin da ta min a rayuwata ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ikon Allah, yanzu kayan da Khadija take sakawa sai na ga sun yi min kyau wanda a da ni ba na saka ko irin su dan ban same su ba. Haka yasa na buɗe wardrobe ɗina na fitar mata da duk kayan da na san ba na amfani da su yanzu don samun ci gaban rayuwar da na samu a tare da ni, wanda Allah ya min gatan da ban taɓa zaton zan same shi a rayuwata ba. Sai gashi cikin hukuncin Allah yau ni ce da irin wannan alfarman. Yau dai da na sha wanka na shirya Abbati, na ɗauke shi a hannuna domin mu je wajen uncle. Yaron ya yi kyau cikin kayan da muka siyo mai a Spain. Kayan sun matuƙar karɓar jikin shi. Sallama ne na tura ƙofar ɗakin na gano shi a kwance yana amsa min.
Samun wuri ne na zauna ina kallon shi ina cewa na ganka kuma a kwance, ba aiki ne? Murmushi ya yana kai hannun shi domin ya ɗauki yaron, ya karɓe shi ya rungume a jikin shi. Yana faɗin, bawan Allah ka yafe mana. Ba laifinmu ba ne da muka hana ka abincinka, ka ji abbana? Wani irin abu na ji a zuciyata lokaci guda, tausayi da damuwa ta ɗarsa a zuciyata. Na ce mu kuma irin tamu kaddarar kenan, Allah ya ba mu ikon cinyewa. Amin ya faɗa yana lumshe idanuwan shi yana sauke ajiyar zuciya. Uncle sai haƙuri, tunda ma yana shan madara ai da sauƙi domin yana sha sosai. Ya ce ai mun gode Allah da ya nufe mu da riƙe zuri'armu da hannunmu. Sai mu yi fatan Allah ya raya shi. Na ce amin. Dakata ya ce da ni yana kallo na, don Allah a daina kirana da wannan uncle ɗin. Ta fa ishe ni. Yanzu ai gani da yaro na ko? Ai sai a kira ni da abban yaron nawa ko? Dariya ne na ce ai yan biyu ne suka sa maka wannan uncle ɗin, kuma gashi ya bi ka. Dagowa ya ce in tambaye ki, wai madan ta kira ki kuwa tunda kika haihu? Na ce i, ranar da na haihu ta kira ni da yamma tana faɗa da ni. Wai ban faɗa mata cewa ina da ciki ba. Sai haihuwa kawai ta ji a wurin Daddy. Ba ba fa ta ce miki? Na ce abin da ta faɗa min kenan. Ya ce tun muna fa Spain na kira su na shaida mata zancen cikinki. Wai matar nan me take nufi ne haka? Shiru ne mishi, ya sake cewa ko bayan maganar mu akwai abin da ya faru ne a tsakaninku? Kada dai fa ta ƙara jawo wata matsala. Ba na son abin da zai shiga tsakaninku. Ni babu wata matsala da ta shiga tsakaninmu da ita. Doka ta sa mu in dinga tura mata kuɗin a san abin da za a yi min da shi nan gaba, kuma ina tura mata duk ƙarshen wata. Idan ka bani salary na ita nake turawa. Mene? Ya faɗa da ƙarfi yana tasowa daga kishingiɗen da yake. A hankali na ce ina tura mata kuɗin kamar yadda ta buƙata. Ya ce Safiya, ashe baki da wayo haka ban sani ba. Yanzu Shafi'u ko Khadija ai ba za su yi wannan wautar da kika yi ba. To bari ki ji, ina baki kuɗin ne domin larurorin gabanki. Ba sai kin tambaye ni ba. Na kau da kai ne ina tura mata. Na kau da kai ne ina tura mata domin ta ƙyale ni. Cikin fada ya ce ashe baki san ciwon kanki ba? Ban sani ba. To bari ki ji. Inda Maimuna ko babu Maimuna, tunda Allah ya kaddara aure a tsakanin mu har da rabo, ita bata isa ta hana ba ko ta yi wani abu sai da nufin Allah. Allah ya nufa ta dalilin ta za mu haɗu. Inda ya so zai iya haɗa mu ta wani dalilin ba ta gurin ta ba. Daga yau na yanke duk wata hulɗa da ke tsakaninki da ita har ma da kowa nata. Idan kin yi ban sani ba to ranki zai ɓaci, ba na son rainin hankali. Me ta mayar da ni ne? Ta ga ta biyo ta hanya ta bata ci galaba ba shine yanzu ta dawo gare ki ko? Zan kira mijinta ya mata iyaka da ke tun wuri ta shiga hankalinta da ni kafin rayuka su ɓaci. Kada ta ce ko ban san abin da take yi ba ne a baya. Na sani sarai albarkacin mijinta da yaran da take ci. Mun kwasa da ita a kanki sosai amma ke baki sani ba. Ba dole ba ne sai kin san yadda muka yi a kanki da ita shine ta biyo ta baya ta wurinki tana min yankan baya ko? Ta nuna min cewa ke ba komai bace, na nuna mata cewa ke wani abu ce mai muhimmanci a gare ni. Yanda take ɗaukan ki kin wuce haka a gare ni. Dan so ta yi shawarar komai da ni, dole sai da ita zan yi komai, ban san yi da uwata ba ko da ɗan uwana. Ranar ta sha faɗa sosai don rufe ido ne na ci mata mutunci ta yanda bata zata ba. Na nuna mata kina da muhimmanci a gare ni fiye da kowa nawa. A yanzu da ta ga hakan ta bai cimma ruwa ba shine ta jiyo ta wajen ki ko? To zan yi maganin ta, ta san na fi ƙarfinta da mijinta. Tana cin albarkacin mijinta ne kawai. Wallahi da na ɗau babban mataki a kanta, da sai na sa ta dawo miki da dukkan kuɗin da ta karɓa a hannunki. Zan ƙara miki kashedi a kanta, kada na ji kada na gani. Na yanke duk wata alaka da ke tsakaninki da ita daga yau ɗin nan. Kin ji na faɗa miki. A sanye na amsa mishi da i, ya koma ya kwanta tare da lumshe idanuwan shi. Domin ran shi ya ɓaci da maganganun da muka yi akan antin. Na daɗe zaune na kasa koda motsawa daga inda nake, shi kuma ya fita daga sabgata. Sai can na yunkura na miƙe na fita daga ɗakin na bar shi da yaron. Ɗaki na koma na samu Khadija kwance tana kallon TV da ke aiki a ɗakin. Cike da kwanciyar hankali take kallon ta, sallama ne ta amsa mini. Ta ce kin dawo kenan? Na amsa mata da i, na samu wuri na kwanta. A inda nake bacci ya ɗauke ni.
Can na ji yana jijjiga kafata, yana jijjiga yaron da ke kafaɗar shi saboda yana kuka. Miƙewa na yi, ya ce ina ganin yunwa yake ji, a bashi abincin shi. Khadija ce ta tashi ta haɗo mai madarar ta karɓa ta fara bashi. Ai kuwa da sauri ya fara jan fidar. Uban yana kallon shi yana murmushi. Sai da ya gama sha ya tashi ya nufi fita waje yana, "Khadija, ashe kin iya raino." Murmushi ta kawai ba tare da ta bashi amsa ba, tana gyara yaron. Na ce dama bai sha ba da aka yi mai wanka ya barci. Cewa ta yi na ga ya bacci ne shine na bashi, ke kuma kika ɗauke kika nufi wajen baban shi da shi. Shi yasa ni ban yi magana ba. Haka dai muka ci gaba da hira lokacin da na je yunwa muka fito falo domin cin abincin. Nan su Momi da Gwagwa suka fito muka ci tare. Ranar na ina zaune kwatsam sai ga Fa'iza a gidana ta zo. Na yi mamakin ganin ta ƙwarai da gaske, ta ce a nan Abuja ta kwana. Za ta wuce gida Bauchi ne. Nan da nan na sa aka cika mata gabanta da abinci da abin sha. Muna hira tana cin abincin da ke gabanta. Labari take bani na anti yanda take zagi na, wai yanzu na guje ta dan ina ganin na samu gidan miji. Ai ta san asiri ne wa uncle ya auri ni. Yana ga saboda iyaye na makwaɗaita ne, sun ga kuɗi idan su ya rufe. Wai idan ummi na ta kira ta tana ganin kiranta sai ta ki ɗauka. Dariya ne na ce anti kenan yanzu kuma ni ce na koma abin zagi a wurinta. Ta ce tun yaushe, ai na faɗa miki halinta tun farko, amma kika ganin kamar sharri nake faɗi mata. Yanzu haka Fati ta bar wurinta, uwarta ta ɗauke ta ta mayar da ita can Yobe garin su don yawan matsalar da suke samu akan Fati ɗin. Ranar da ya nan ta kwana sai dai ban yarda na faɗi komai ba akan antin. Dan yanzu mutum abun tsoro ne. Washe gari ta wuce bayan na cika ta da abun arziki. Kwana biyu sai ga yaya Sa'adu ya zo yana ce min zai tafi Lagos. An bugo mai waya jikin Goggo da na Ahmad wai yayi tsanani, don haka zai tafi ya dubo su. Kuɗi na ɗauko na ce ya kai wa Goggo ya gayar san min da ita. Idan ya je ya haɗa mu a waya in yi mata sannu. Da ƙyar ya karɓi kuɗin domin caye in bar shi kawai. Tun da yaya Sa'adu ya wuce ban ƙara tuna da batun wasu Goggo ba, sai bayan kwana biyu ya bugo min waya wai mu gaisa da ita. Ba yanda na iya, shiru ne ya ɗan biyo baya bayan ta yi min sallama. Na amsa ina faɗin tana faɗin Safiya lafiya ƙalau kuke ko an samu karuwa? Na ce mata i, ya jikin naki Gwaggo? Cikin wata irin murya mai rauni ta amsa da jiki da sauƙi Safiya. Yaya wajen ku da iyayen naku, kuna lafiya ko? Na ce lafiya ƙalau suke. Na ga sakonki a wurin ɗan uwanki, na gode Safiya. Na ce babu komai Gwaggo, Allah dai ya baki lafiya. Ta ce amin. Sai ta kama kuka tana son yin magana amma kuka ya rinjayi maganar da take son yi. Ni kam kashe wayar ne don kada ta kashe mini kunne. Bayan na kashe ne ya Sa'adu ya kira ni ya ce kin ji gwaggonki ko? Ga Ahmad yana gaida ki. Jikin nashi babu daɗi sosai. Na ce ka gaida shi, Allah ya bashi lafiya. Na san ba amsan wayar shi zan yi ba. Hakan ya sa ya ƙyale ni bai haɗa ni da shi ba. Ya tambaye ni ina Abbati, na ce yana gurin Gwaggo ta goya shi. Bayan mun gama wayar, Khadija da ke zaune gefe na da Momi suka ce wai amma ina da ƙarfin hali. Momi ta ce ai gara ta musu hakan nan ta bar su da aniyar su. Yanzu ai sun ga sakamakon su tun a duniya, Allah ya nuna musu abin da suka yi. Ni dai murmushi ne kawai ban ce komai ba sai dogon tunanin da na shiga. Tun lokacin kuma na watsar da zancen a zuciyata gabaki ɗaya. Haka rayuwa ta ci gaba don mai rai da lafiya cikin hukuncin Ubangiji. Har gashi na yi 40 da haihuwa, yaro kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Ya yi mulmul da shi ba za ka ce bai sha nono ba idan ka gan shi, don irin kulawar da yake samu na abinci da magungunan da za a bashi wanda suke ƙwara mishi kuzari. Tun da na yi 40 nake ta shirin zuwa gida. Kun san maza da jan fitina, amma sai an kulle ce ba zan tafi ba sai mun je Bauchi mun kai ma baba yaron ta gan shi. Na so tayar da hankali, Momi da Gwaggo suka sani a gaba. Suka ce ko kaɗan kada na nuna mishi komai, yanda yake so in bi shi hakan nan. Mu je mu fara kai wa mahaifiyar shi jikanta ta gani. Hakan ya sa na daure ban nuna mishi komai ba. Da yake tsammanin zan ce ban da yana tsammanin zan ce ban yarda da hakan ba da ya tsara muni don ya san yadda nake zumuɗin zuwa gida. Wanda tunda muka yi auren fa ban je garinmu ba, ina bin shi a yanda yake so don a zauna lafiya. Dole akalar tafiya ta canja zuwa Bauchi.
Momi da Gwaggo za mu bar su a gidan sai mun dawo, domin da Khadija za mu tafi. Mun shirya tsaraba, inda ranar Juma'a za mu bi jirgin safe mu tafi kamar yadda ya tsara. Dan har biki za mu yi na 'yar kawun shi. Hakan yasa na ɗauki kayan alfarma don tafiya da su. Inda motocin shi guda biyu suka kama hanya da tsarabar mu da kayan mu da za su same mu a can kamar yadda aka tsara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.